غيره. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan. Ku ga azumin Ramadan kamar jiya nan aka fara, yau muna maganar goma sha wani abu. Allah ka ba mu ikon bauta maka a cikin wannan wata. Ka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 23 ga watan huɗu shekara ta 2021. Gudunmuwar marayu. Bayan Allah suna ci gaba da ba da gudunmuwa ta marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya wa rayuwarku da dukiyarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya yaye mana musibu da suke damun mu a wannan ƙasa. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya riƙe 'ya'yanku sanda za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, ku yi makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Na faɗa muku cewa kwamiti kamar yadda suka ba mu report ran da muka buɗe wannan tafsiri, kwamiti na marayu bara an taimakawa marayu da adadin su ya kai 50,000 da wani abu, da gajiyayyu da ma sabin musulunta. Bana marayu kawai banda gajiyayyu an tantance marayu da adadin su ya kai 70,000. Wannan yake nuna muku yadda marayu ke ƙara yawa a cikin al'umma musulmai. Wannan kwamiti kuma yana so in Allah ya bashi iko waɗannan marayu duka su samu tallafi daga aikinku na alkhairi. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon taimakawa waɗannan marayu baki ɗayansu. Yau ma bayan Allah da suka aiko da gudunmuwar marayu, akwai Aisha Isa ta aiko da naira 500, akwai banna waɗanda suka ba da gudunmuwa a akwati naira 1,300. Daga nan sai akwai Musa Hassan waɗanda suka turo ta banki. Musa Hassan ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Sai Ja'far Tukur Gidado ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Daga nan sai Bashir Yunusa ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 30,000. Sai Maimuna Kashim Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwa na naira 25,000. Lawal Dauda naira 20,000. Yunus Muhammad naira 20,000. Zakari Ɗanladi naira 20,000. Daga nan sai Gwangwalon Toko Aligon, wannan suna da tsawo yake, To ko namiji ne ko mace ne dai an aiko da gudunmuwa naira 15,000. Fadima Dahiru naira 10,000, Hassan Ali Kumo naira 10,000, Usman Adamu naira 10,000, Muhammad Kabir naira 10,000, Fatima Musa naira 10,000, Umar Muhammad Ganye naira 10,000, Muhammad Pampai Limited naira 10,000, Farida Muhammad Yunus naira 10,000, Muhammad Abubakar ya aiko da gudunmuwa naira 10,000, Rukayya Abdullahi naira 7,000, Umar Bawada naira 5,000, Ibrahim Ahmad Suleiman naira 5,000. Wannan cikin masu taimako an samu Muhammad Kabir, an samu Ibrahim Ahmad Suleiman, amma duk dai cin karo ne a suna. Bayan Ibrahim Ahmad Suleiman akwai Haruna Isa naira 5,000, akwai Lawal Kamal naira 5,000, Asma'u Ahmad naira 5,000, Siddiqa Adeyemi naira 5,000, Muhammad Haruna naira 5,000, Usman Mustapha Abubakar naira 5,000, Nasiru Kaltun naira 5,000, akwai Muhammad Jibril naira 5,000. Bayan su akwai Abdullahi Yusuf naira 5,000, akwai Halima Muktar naira 5,000, Abubakar Babangida naira 3,000, Usman Ibrahim naira 3,000, Jibril Kalamba naira 2,000, Alhaji Bukar naira 2,000, Alhaji Bukar Mustapha, sai Muhammad Faruk naira 2,000, Sa'idu Musa naira 2,000, Muhammad Wari naira 2,000, Umar Musa naira 2,000, Abubakar Ibrahim naira 2,000, Amina Adamu naira 2,000, Yusuf Muhammad Malami naira 2,000, Habibu S Garba naira 2,000, Muhammad Manga naira 2,000, Sani Nahuce naira 2,000, Babati Hassan naira 2,000, Fauziya Baba Hamidu naira 2,000, Rabi'atu Abubakar Musa naira 2,000, Rabi Hassan Abubakar naira Nasiru naira 2,000, Aishatu Haruna Muhammad naira 2,000. Sun tafi, sun tafi, sun tafi da ba za mu iya karanta su gaba ɗaya ba, amma da waɗanda muka ambata da waɗanda muka ambata ba duka Allah ya san su. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka ba su aljanna firdausi ranar tashin alƙiyama. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Ya Allah, da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara, Allah ka tsere su kar su gani a cikin rayuwarsu. In 'yan kasuwa ne, ka sa wa kasuwancin su albarka. In ma'aikatan gwamnati ne, ka sa wa aikin su albarka. In 'yan makaranta ne, ka sa wa karatun su albarka, ka ba su ikon biyan school fees. Idan malamai ne, ka sa wa ilimin su albarka, ka azurta su makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Jimillar kuɗi da aka ba da gudunmuwa na marayu shine wato naira 526,500. Wannan shine jimillar kuɗi da aka tara. Kada a manta, account na marayu, account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State, sai account number 0011608115. Bankin kuma shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya muku albarka baki ɗaya. Daga cikin yan uwa da suka halarci wannan majalisi namu mai albarka akwai Honorable Muhammad Bello Yakubu, lauya masanin dokokin ƙasa daga jihar Kebbi, wanda kuma ɗan majalisa ne na tarayya, memba ne House of Reps a Abuja, wanda yake wakiltar birnin Kebbi da Kalgo da Bunza, yake wakiltar wannan constituency. Wannan bawan Allah, duk inda muke tafsiri sai ya tashi ko da Kebbi ko daga birnin tarayya Abuja ya kai mana ziyara inda muke tafsiri. Sanda muke tafsiri a Sokoto, wato kusan da wuya ka samu ranar da ba zai taso tun daga birnin Kebbi ya taho Sokoto saboda ji tafsiri kawai ba. Idan ya ji tafsiri, aka tashi daga tafsiri ya koma. Bayan mun bar Sokoto, duk inda muka je sai ya tashi takanas ta neman lada ya tafi har jihar da muke tafsiri ya kai mana ziyara. Yau ma gashi ya kawo mana ziyara har wato nan Kaduna. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Yana cikin membobin masu kishin addinin Musulunci, wanda da wuya ka samu matsala ta Musulunci ta taso ka samu ba sa ciki.
Banda Allah da ya halicce su, babu wanda ya san adadin masallatai da makarantu da marayu da aikace-aikacen alkhairi da wannan bawan Allah ya ba sai da halicce shi. Allah ya
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Bayan Allah madaukin sarki ya mana magana akan tauhidi, ya jaddada mana aqida, ya da mu Allah ne ba sai bana aqida ta samu gindin zama. Saboda kai mai da'awa a koya maka cewa na farko aikin nan da kake yi aiki ne mai girma. And primary responsibility na duk wani annabi da Allah madaukakin sarki. Kuma wato usul nata shine kira zuwa ga mai tauhidi, a san Allah, a kadaita shi. Na biyu, annabtakar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sauran annabawa da aka turo, kowane annabi a yadda cewa annabin annabin Allah ne. Bayan an yadda da Allah kaɗai za a bautawa, kuma a yadda annabi shi zai kawo shari'ar, shi zai kawo bautar da ibadar yadda za a bautawa Allah maɗaukin sarki. Ba ƙwaƙwalen mutane aka bari su tsara wa mutane ya za su bautawa Allah ba. Ita bauta ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwar ɗan adam. Duk yadda kanka yake caji yake ja, to ba zai iya gano ya za a bi Allah ko ya za a bauta wa Allah ba. Mai iya gano yadda za a bauta wa Allah sai Allah da kansa. Shi yasa ya turo annabawa domin su koya wa jama'a yadda za a bauta wa Allah. Asali na uku shine tashin alkiyama. Mu yadda idan muka mutu za a sake tada mu, Allah maɗaukin sarki ya mana hisabi. Wayannan su ne manyan asali guda uku da dukkan wani annabin da Allah maɗaukin sarki ya turo ya yi kira zuwa gare su. Shi yasa hatta mu waɗannan asali guda uku suka zama suna cikin wato rukunai na imani da dole sai ka yi imani tare da su. Kuma sauran asalin da ba a ambata ba suna biyayya ne ga waɗannan asalin guda uku. Kai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau, wannan ba za ta yi ba sai ka imani da Allah. Sai ka imani da me? Da Allah, ka yarda da rububiyarsa da uluhiyarsa. Kun ga imani da ƙaddara ta makale ƙarƙashin imani da wa? Imani da Allah. Ka yi imani da mala'ikun Allah ba zai yi ba sai ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don ya ce mala'ika ne ke karɓo wahayi daga wajen Allah, ya yi me? Ya kawo mashi. To in baka yarda da annabin ba, baka yarda da abin da ya faɗa ba, za ka yarda da mala'ikan da ke kawo masa wahayi? Ba za ka yarda da mala'ikan da ke kawo masa wahayi ba. Ashe kun ga imani da mala'ika wato ya na ƙarƙashin imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka imani da littattafan da Allah ya saukar yana ƙarƙashin imani da Allah da annabinsa, domin Allah ne ya saukar da littafin, ya saukarwa wa annabi ya saukarwa. In baka yarda da Allah ba, baka yarda da annabin ba, za ka imani da ga wani littafi da Allah ya aiko wa annabi? Ba za ka imani da shi ba. Shi yasa waɗannan guda uku, imani da Allah, da imani da annabawa, da imani da wato tashin alƙiyama, su ne asali a cikin rukunan imanin guda shida. Sauran guda uku suna haɗe tare da wayannan ne. To wannan asali shine asalin da duk wani annabi da Allah ya turo yake kira wato zuwa gare shi. Sai Allah ya fara mana da Annabi Nuhu. Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Daga jin yadda aka fara da maganar, aka ce laqadi, aka kawo ƙadi saboda taukid. Ya nuna ba su ba, ba su Ba to sun wanda ba Allah sai wallahi haƙiƙa mun aika kowane annabi, kowane annabi Allah sai ce ila qaumihi. Ga an tura shi zuwa ga al'ummarsa. Da ya je me ya ce da su? Faqala ya qaumi ibudullah. Sai ya ce mutane na ya ji ba ku da abun bauta koma bayan Allah. Wannan ita ce kalmar shahada. Kowane annabi da Allah ya turo, Wannan shine asalin abin da ya fara da'awa a kansa. Shi yasa Allah ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce wala qad haqiqa arsalna, wala qad ba'asna, haqiqa mun tayar, fi kulli ummatin, a cikin kowace al'umma. Me muka rasulan, manzo, inji Allah madaukin sarki. Da manzon ya je me ya ce musu? Ani ibudullah, ku bautawa Allah shi kadai, malakum min ilahin ghairu. Abin nan, ibudullah, ku bautawa Allah shi kadai, wajtanibu tagut, sannan ku nisanci dagut. Dukkan wanda aka masa kuma bayan Allah kuma ya yarda da bautar wannan, ana ce masa dagut. Malamai suka ce nan gurin kalmar shahada ce da aka ce wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abin bauta ba Allah ba. Wannan yayi daidai da Allah, yayi daidai da illallahu. Kenan la ilaha illallahu ce aka dan mata kamar mi ara koma aka dan gane wannan. Shi yasa nan ma Annabi Nuhu me ya ce wa mutanansa? Ani ibudullaha malakum min ilahin gairu, malakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta kuma bayan Allah. Wannan yayi daidai da la ilaha. Ani ibudullaha yayi daidai da mai illallahu. Shi yasa kalmar shahada a saƙon annabawa zaka same sa da sigogi daban-daban. Bayan irin wannan sigar, akwai ma sigar da ta zo da shi. Allah ya ce wallazina tanabu taguta an yabuduha.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Allah ya ce wallazina tanabu tagut, waɗanda suka nisanci duk wani abin bauta ba Allah ba. Wannan ya daidai da la ilaha ko? Wallazina tanabu taguta an yabuduha, waɗanda suka nisanci dagut, duk wani abin bauta ba Allah ba, suka nisance shi, suka ƙi su bauta mashi. La ilaha. Wa anabu ila Allah, suka koma suka bauta wa Allah shi kadai, illallahu. Kun ga nan ma kalmar shahada ce.
من يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. الله سميع عليم.
Faman yakfur bi daguti wa yu'min billahi, sannan ya imani da Allah shi kadai, illallahu. Da ita ce ultul a cikin wannan aya. Ya riƙe igiya amintacciya wacce in ka riƙe ta gangan ba ta tsinkewa sai cikin aljanna. Kenan kowane annabi ya zo, abin da yake fara kira gare shi shine abautawa Allah shi kadai, kada haɗa shi da kowa a wajen bauta. Shi yasa annabawan suka sha wahala. Maluman sunna a wannan ƙasa da aka fara da'awa, aka fara kira zuwa ga tauhidi, ba a bautawa kowa sai Allah, ba irin gwagwarmayar da ba a yi ba, ba irin wahalar da ba su sha ba. Ku bincika tarihi, matasa da ke tasowa, ku bincika dattawa da suka yi gagarmaya farkon kafa ƙungiyar Izala, ku je aka kwashi ɗauki ba daɗi aka yi saboda kira zuwa ga tauhidi, kuma har yanzu bai ƙare ba. Ko ba da daɗewa ba sosai, mun je wa'azi tare da Alarama wani gari a jihar Niger, wani gari a jihar Niger. Muna wa'azi da Alarama ana harbe mu da bindiga. Wallahi ba da daɗewa ba sosai, muna wa'azi ana harbo harsashi. 'Yan agaji da tsiya-tsiya sai da suka kama 'yan ta'adda da bindiga a hannunsu. 'Yan agaji ba komai a hannun 'yan agaji banda kyalle mai kusurwa uku, amma suka kama ɗan ta'adda da bindiga. Kuma wani shirgegen mushriki ne a garin ya turo su. Tunda aka ce za mu zo, ya ce to ɗan Gombe nan in ya shigo ba zai koma da rai ba. Aka gaya mana, muka ce in ya bar mu muka dawo da rai, rai a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Mun je wa'azi wani gari Ijagwagi da Alarama Nasiru Gwandu, nan kusa da Abuja. Nan ma muna wa'azi ana harbi da bindiga. Muna wa'azi ana harbo bindiga da Malam Abubakar Giro. Saboda me? Saboda mun ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu kira. Duk wahalar da kuka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha a Makka, wallahi saboda wannan kalmar ne. Ya ce sai an bauta wa Allah shi kadai. Duk annabawan da kuka san Allah ya turo su duniya, saboda la ilaha illallah Allah ya turo su. Jahannama da kuka ji Allah ya halice ta, saboda waɗanda suka kafirce wa la ilaha illallah Allah ya halice ta. Aljanna da kuka ji Allah ya halice ta, saboda waɗanda suka yi da la ilaha illallah Allah ya halice ta. Siradi da kuka ji ana magana a ranar tashin alkiyama, saboda wanda bai da la ilaha illallah ya dungura, wanda ya da la ilaha illallah ya tsallaka. Littafi sikeli da kuka ji za a auna ayyukan bayi a lahira, sai wanda ya ce la ilaha illallah ake auna sikelin ladarsa. Wanda bai ce la ilaha illallah ba, ba a auna masa sikeli ba, dan shi aka yi sikeli ba. Yana zuwa za a sheƙe duk aikin da ya Allah ya ce masa ya wuce alaɗur zuwa wutar jahannama. La ilaha illallah ita ce ƙashin bayan da'awa. Allah ka gafarta mana. Shi yasa ya ce musu ani ibudullaha malakum min ilahin gairu. Sai ce inni akhafu alaikum, lalle ni ina jin tsoro a gare ku idan ba ku bauta wa Allah ba. Tsoron me? Azaba yawmin azim, azabar yinin nan mai girma. Wanne ne yini mai girma? Shine ranar tashin alkiyama. Kun ga yanzu nan ya musu magana akan asali guda biyu cikin asali guda uku. Asali na farko tauhidi, la ilaha illallah, kadaita Allah da bauta. Asali na biyu imani da ranar tashin alkiyama. Shi yasa ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Sai gaba da rama.
قال الملأ من قومه إنا نراك في ضلال مبين.
Qala al mala'u min qaumihi, manya manyan gari a cikin mutanansa. Idan aka ce mala'u, wato ashraful qaum, kamar suwa, kamar manyan sarakuna, kamar suwa masu daraja cikin al'umma. Waɗannan su ake cewa mala, su ake cewa mala'u. Me yasa ake ce musu mala'u? Malamai suka ce abin da yasa ake ce musu mala'u, li'annahum yamla'una alquluba haibatan wal uyuna jamalan wa zinatan. Saboda su mala'u su ne waɗanda da sun tinkari taro, suna shigowa taro, za su cika zuciyar kowa da kurjini. Haka ne ko ba haka ba ne?
Idan ana zaune taro sai manya-manyan ƙasa suka shigo cikin taron, hankalin mutane kan kowa zai koma, kansu zai koma. Za ka ga kwarjininsu ya cika zukatan al'umma. Sannan kyawun sifarsu da dress ɗinsu zai cika idanun mutane da ƙawa. Wannan ne dalilin da yasa ake ce musu mala'u, wato mala'ul ƙaum, manya-manyan ƙasa kenan. Su waɗannan idan aka yi sa'a suka karɓi addini, to addini ya samu gindin zama. In aka yi sa'a suka gane sunna, sunna ta samu gata. Idan aka yi rashin sa'a ba su gane addini ba, to wallahi masu addini sun shiga uku, sai sun ci baƙar wahala. Su wayannan manya-manya idan ba su gane ba, to za a ji jiki a wajen da'awa. Idan suka karɓi da'awa kuma, to da'awa tubus-tubus cikin sauƙi za a yada ta, saboda talakawa masu sauƙin biyayya ne. Inda jagorori da manyan ƙasa suka tinkara, nan talakawa suke bi. Almagalub yattabi'ul galib, wanda aka rinjaya kullum yana bin wanda ya rinjaye shi ne. To su kuma sun fi kowa wahalar karɓa, sun fi kowa wahalar karɓar aƙida, sun fi kowa wahalar karɓar sunna, sun fi kowa wahalar karɓar tauhidi. Me dalili? Saboda suna da wadata. Ita wadata tana daga abin da ke kangarar da ɗan adam, ya ga bai da buƙatun komai wajen kowa. To don me za a zo a ce ya bi Allah? Ya za a ce yana babba ya zo ya sahu da talakawa a masallaci? Ya shi da in ya shiga talakawa warin jikinsu yake ji, a ce ya zo ya haɗa ga ƙafarsa ga ƙafar talaka a yi sallah? Ya za a yi haka? Ya zai ya zauna da su majalisi ɗaya ya ji ƙur'ani? Wannan sai ya zama aiki a gare shi. Shi ɗan adam wadata ɗagawa take sa shi. Ƙur'ani ya ce innal insana la ya ɗaga.
كلا إن الإنسان ليطغى.
Wai saboda me?
أن رآه استغنى.
Ashe kun ga abin da ya jawo ɗan adam ya zama mai ɗagawa shi ne me? An ra'ahu stagna. Ba komai ba ne, ya ga yana da me? Yana da wadata ne. Wani wurin Allah ya ce zarni wa man khalaqatu wahida.
ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Ya bi Allah.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا.
To kai shi wuta kai ka dawo.
سأرهقه صعودا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce waje altu lahu mala, mun ba shi dukiya in ji Allah, mamduda, ga ta nan a shimfiɗe. Sun mai da ma'u an aziz, duk dukiya dai tare kuma ta masa kaɗan. Kullum buge-buge ke ya Allah zai ƙara masa, shi da dukiyar ta yi kaɗan sai ta ƙaru. Ga dukiya ta zauna, Allah ya ce kalla innahu kana li ayatina anida in ji Allah. Allah ya ce sai zama mai tsaurin kai wa ayoyin Allah. Saboda Allah ya ce fala tudil mukazzibin.
فلا تطع المكذبين. ودوا لو تدهن فيدهنون.
Mu je gaba.
ولا تطع كل حلاف
Kun addini.
مناع معتد أثيم.
Da ya ci haram ya zama?
عتل بعد ذلك زنيم.
Wai me ya jawo?
أن كان ذا مال
Da aka karanta masa Qur'ani ya imani.
تتلى عليه آياتنا قال أساطير
Tirul awwalin. Duk shegantaka na Allah ya ce an kana zamalin wa bane. Abin da yake takama da shi shine Allah ya bashi dukiya, ya bashi aya. Saboda haka ya ƙarfin ya bi Allah. Idza tutula alaihi ayatuna, in an karanta masa ayoyinmu inji Allah, qala asadirul awwalin, sai ce wannan ai tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Je kai Isra'i, wai za a rana annuhu lika qareta.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفوها.
أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Ya yi ɗan gari. Allah ran ma ya ba su 1 plus 7 die. Allah ya ce idan muka ne za mu halakar da alkarya, amarna mutrafiha, ay amarna mutrafiha bi ta'a. Manyan gari su za mu ce aiwa wa'azi su bi Allah. Ga su da wadata, ga mulki, ga power, a ce su bi Allah. Su yi girman kai, su kafirce, su yi ta tsiya iri-iri. Je Abuja ka gani, ka ga mai muturafi ha suke yi. Je ka gani. Akwai inda za ka je ka samu samari sun yi layi, dukansu 'yan homo ne. Kai wani zai zo da bakan jibi ya ɗauki ɗaya ya je ya murƙushe. Wani irin bala'i ne wannan? Matasa da ake musu kallon ƙashin bayan al'umma. Akwai wanda an balle masa sifirin ɗin takashi, bai iya control. Da ya ji kashi sai dai kashi ya rinka zuba, bai iya control. Ƙarshe koma da pampers yake yawo. Pampers. Akwai inda zaka samu samari su kuma su yi layi, su ba ƴan luwaɗi ba ne, su kuma akwai wanda ake cewa sugar mommies, su kuma su za su zo su ɗauka. Wata tsohuwar darakta ce, ko wata tsohuwar famanan sakatare, ko matar wani tsohon famanan sakatare, ko matar wani tsohon honorable, ko matar wani distinguished, ko matar wani criminal, ko mijinta bai da lokacinta, yana can yana zinace zinace shi, ita ma ta zo ta ɗauka. Wai an yi layi ta zo tana lalleka, sai ka ce za ta sayi rago. Wata fi son ɗan dogo siriri, wata fi son ɗan gajere wanda ya kama ƙasa, wata fi son mai ɗan shayayyen ciki mara duwawu. Ka ji ta'addanci ba. Yanzu magana da nake da ku, akwai waɗanda ba sa zina sai da yarinya virgin, budurwa da ba taɓa kwanciya da ita ba, suna nan. In yau za ka kawo masa budurwa da ba taɓa kwanciya da ita ba, kai kawalin da ka kawo ta abin da zai baka naira 500,000 za a biya ka, kai da ka kawo ta. Ita kuma ta faɗi farashinta zai biya. Wai saboda kar ma ya kamu da cutar kanjamau ko wani abu, shi sai budurwa wacce ba taɓa kwanciya da ita. Shi kuma jarabar da shaidan ya haɗa shi da ita kenan. Akwai waɗanda ba su zina sai da mata aure. Matar me? Matar aure. Akwai waɗanda mata aure ma sai mai jego wacce take shayarwa. In za ka kawo masa matar aure mai jego, kana da 500,000. In kyakkyawa ce sosai ma zai baka miliyan 1. Saboda yana so yana zina da ita, yana shan madarar nonon ta, wai yana hana tsufa. Wace irin shegantaka ce wannan? Ai Ƙur'ani ya faɗi gaskiya. Fafasa kai yanzu talaka da kake kokowa da masara, in yarinya ma ta zo ce kai zina da ni, ina zaka kai ta? Inda ma za a yi zina tukuna, ina zaka nemo shi? To amma wanda yana da guest house a Maitama, yana da guest house a Asokoro, yana da guest house a Gwarinpa, yana da guest house a Wuse 2, zai iya zuwa Hilton ya kama suit na 300,000 kwana ɗaya. Wallahi akwai wanda ɗaki biyar yake kamawa, kowane ɗaki kuma akwai matar banza da ya aje a ciki. In ya shiga nan ya awa 2, ya ce mata an kira shi ya zuwa kaza kaza, ya wanka, in ya fita ɗakin wata karo zai sake shiga, ko a next floor ko a the same floor.
Saboda kawai akwai kuɗi a hannunsu. Akwai waɗanda aikinsu shine 'yan mata su zo su tube tsirara su musu rawa a gabansu. Kowace in ta gama ɗauki 250,000 a bata, ta kama hanya ta tafi. Shi kuma abin da shedan ya karanta masa, abin da yake sha'awa kenan. Akwai wanda abin da yake so 'yan mata guda biyu su zo su yi maɗigo a gabansa yana kallo, suna lashe-lashe da tanɗe-tanɗe, sai ka ce mayu. Shi yana zaune yana kallo, bukatarsa kawai kenan. Wani irin bala'i ne, wace irin musifa ce wannan? A zo za a yi auren manya, ka je ka ga ta'addanci. Auren manya, ka ga ta'addanci da ake yi. Wannan hoton banza da ake ɗauka, sai a kashe miliyan 10 a ɗaukar hoto na bikin aure, daga free wedding pictures zuwa sauran event da za a yi, wai sai ka ji an biya mai ɗaukar hoto bil ɗinsa miliyan 10, a daidai lokacin da ga marayu nan da talakawa yunwa take kashe su. Kuma ba yadda za a gama taron ba a yi zina ba. Yanzu shegantakar da aka gano, matashi ɗan mai kuɗi ne, kuɗi ya zauna a gidansu. Idan za a yi party, Lagos ake zuwa, a ɗau shatar jirgin ruwa, a yi wa jirgin ruwan ado, a sa kayan kiɗa, a shirya abinci iri-iri, a shiga da 'yan mata da tsakar dare, a je tsakiyar teku. A tsakiyar tekun za a yi wa Allah zanga-zanga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tunkuɗa musu tsunami. Wani irin bala'i ne wannan? A cikin jirgin ruwa, nan ana zina, nan ana luwaɗi, nan ana shan giya, nan ana disco, nan ana fitsara, nan ana tsiya, nan ana iya shege, nan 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 nan. In suka ƙi suka ɗauki sai alƙawarin Allah ya tabbata akan wannan gari. Allah ya ce fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce sai mu ruguza garin, mu darkake garin darkakewa, inji Allah. Ana wannan bala'i, dan me Allah ba zai turo musifa ba? Ku je nan Kano, mutum saboda yana ma yana da kuɗi zai auri yarinya kyakkyawa, ya gina mata katafaren gida, ya saya mata mota mai tsada, ya saya mata handset handset masu tsada, a saya mata lace lace, Swiss lace, a tamfofi masu tsada, embellish, ya polishin nata. Ko nawa take so zai bata. In tana so a kai ta London za a kai ta, Dubai, duk inda take so a duniya hutu za a kai ta. Kun san dalili? Ba wai yana sha'awar ta yana so ya kwanciyar aure da ita ba ne, ba wannan ne dalili ba. Dalili kawai guda ɗaya, ta amince ya rinka kawo samari suna zina da ita, shi kuma ya rinka yin luwaɗi da su. Iya buƙatar su kenan. In dai ta amince zai kawo samari su rinka zina da ita, shi kuma ya luwaɗi da su, duk abin da take so zai biya mata. Wace irin musifa ce wannan ya ku bayin Allah? Wani irin bala'i ne? Yanzu a Kaduna nan abin da aka gano a nan Kaduna ba, da 'yan mata ake ɗana wa samari tarko. Kawai sai a samu wata kyakkyawar yarinya ta ɗan yi wata 'yan shiga, ta ɗan sa wani mini skirt hakan nan, ta ɗan sa wata riga irin shomi shomi ɗin nan, da ɗan wani amulet hakan nan, tana ɗan takawa tana bonse. Matashi ya gani sai ya je ya taya. Wani ɗan a daidaita sahu ne ko ɗan acaba ya ga irin wannan ya ɗan taya. Ta ce ai dama ni ka yi mu. Ce ai na ga kin fi ƙarfi na. Ta ce ni gidanmu komai akwai, me nake nema a wajenka? Ni ina kwanciya da samari don sha'awa ne kawai, ba don su ban wani abu ba. Ce to ai ba zan iya kama hotel bai. Ce ba kama magana hotel, mu tafi gidanmu. Gidanku? Ta ce ƙwarai. Iyayenki ba? Ta ce a duk gidan ba sa nan, sun tafi hutu, suna Paris. Dukan sun tafi hutu, suna Europe. Ba kowa gidan banda mai gadi, shi ko mai gadin dama nawa ne, na riga na saye shi.
Ya ce ai ba matsala, mu je. Kawai aka tafi da shi ga wani irin katafaren gida. Mai gadi ya buɗe gate, su za su wuce, mai gadi ya durƙusa ya gaida ta, ya gaida shi. Ta kalle ta ce na gaya maka wannan kayana ne. Gaye fa ta faɗi ga sassa. Ana shiga ya ga wani katon falo, ga manya-manyan kujeru, one seater, two seater, three seater, ga wani Iranian carpet, ga wani split air condition, wani sanyi na hurawa. Ta ce masa ya zauna, ya zauna ɗaya kai yana kallon wani irin POP da bai saba ganin irin shi ba, da wasu chandeliers da wasu wall brackets, yana ta kalle-kalle. Ita ta taka bene ta hau sama, can ta sauko ta ce mu koma falon babana na sama, ya fi security. Ya ce to. Ta wuce gaba tana ɗan tattakawa, shi kuma na irin tafiyar sunan ta gayu, an ɗan irin ɗan zanzaron nan rabin duwawu da ake cewa ass down. Aka hau da shi ya je ya samu wani falo da ya fi ƙarfin falon da ke ƙasa. Shi fa yau ta faɗi ga sassa. Baya ya zauna ta ce bari ta sauka ƙasa ta kawo masa drinks. Ya ce to. Tana sauka ashe ta gama aikinta, aka biya ta aka sallame ta ta wuce. Yana jira yarinya ta hauro da drinks, kawai ga wasu murza murzan katti sun hauro sama. Kai me ya kawo ka nan? Yau ya tashi tsaye zai yi magana, suka ce kai saurara, cikin gidanmu ka shigo ba izini, in kai ihu kwananka sun kare, kashe ka zamu mu ce barawo ne, ƙara ka miƙa wuya. Menene? Suka ce ai ka sani, tuɓe rigarka, ashe luwaɗi ne. Kamin ya ankara sun yi kaca-kaca da shi, sai gaga ya sauko yana takawa da ƙyar kamar agwagwa. Wai bunsuru an je barbara kuma ƙarshe sai ya dawo da ciki. To ku faɗa mun, ana irin wannan bala'i a ƙasa, dan me ba za mu, Allah ba zai jarrabi al'umma ba? To waɗannan su ake cewa mala'u, su ake cewa mala'u. Qala al mala'u min qaumihi, mala'u da ke cikin mutanensa sai suka cewa annabi Nuhu inna lanaraka fi dalalin mubin. Kai muna kallon ka kana cikin bata manisanci. Ya zaka ce mu bar allolin da muke bauta mu dawo mu bauta wa Allah kwara ɗaya tallinta? Lalle kai batacce ne. Ashe kullun shi batacce ganin shi ne yake yi batacce, bai san cewa shi ne batacce ba. Malamai suka ce bata yayi kama da makuwa. An san makuwa? Ɗimuwa. Idan ka je gari ka ɗimauce garin da baka saba zuwa ba, sai ka kalli yamma kana sallah. Sai an zo an ce maka kai ba nan ne gabar ba, yamma ka kalla ga gabar. Wallahi sai dai kai haƙuri ka bi su, amma dai kai a zuciyarka ina kake kallo gabar? Nan kake kallon gabar. To haka mutumin da ya bata yake gani yake shi yake kan daidai, mai masa wa'azi shine kan bata. Allah ka tsare mu. To me ya faru ala ramma?
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Shi yasa muke ta fama da 'yan boko wanda bokon kaɗai suka sha ba su sha addini ba. Kun san ɗan boko ya sha boko zalla, ba a mata farau-farau da sunna ba, ba a mata surki da islam ba, ita kaɗai ya sha, to wallahi sai ya zame muku matsala. Masu wa'azi sai dai su yi haƙuri, saboda kana wa'azi shi yana ganin ka ka cika zafin kai, tsatsauran ra'ayi. To menene? Akwai wani wai aka kama shi da 'yan mata, sai aka yada, sai ke cewa yana mamakin mutane, to what is there, me wannan a ciki? Wace ka'ida aka sabawa? Baligi da amincewarsa, baliga ita ma da amincewarta, suka shiga ɗaki suka kulle suka huta suka shakata, ba wanda ya tilasta wani a cikinsu, ra'ayinsu ne, kuma duk suna da hankali, baligai ne. What is wrong there? Menene matsala a cikin wannan? Wai shi mamaki yake, wai menene matsala? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boko ba addini kenan. Shi yasa zinar ma yanzu yan boko ba sa kiranta zina, Ko ana kiranta zina? Me ake kiranta? Love. Me ake kiranta? Love. Love making. They are making love. Wasu na yin zina kenan. Wai zina ita ce soyayya. Bala'i ne, musifa ce. Kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi dalalatun, babu bata tattare da ni da kuke cewa ina cikin bata, ba cikin bata nake ba. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga rabbil alamina. Wane ne rabbil alamina? Allah ubangijin talikai. Kun ga a nan ya karantar da su asali na uku da muka ambata, shine tabbatar da annabtakar annabi. Wayannan su ne manya-manyan asali guda uku da kowane annabi da Allah ya turo ya zo da wayannan asali guda uku. To me ya faru a wannan lokaci?
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ya ce uballigukum risalati rabbi, aiki na shine in isar muku da saƙon Ubangiji na. Ya ce wa ansahu lakum, sannan in muku nasiha. Ashe kalmar nasiha an fara jinta a bakin wa? A bakin Annabi Nuhu alaihi salam. Malamai suka ce Annabi Nuhu shine annabi na farko da Allah ya fara turawa, shine annabi na farko, manzo na farko da aka aiko. Malamai suka ce Annabi Nuhu ne. Menene hujjar su? Suka ce Allah ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Sannan
وآتينا داود زبورا.
Allah ya ce inna auhayna ilayka, lalle mun yi wahayi zuwa gare ka. Ka ɗin nan wa kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wan nabiyina min ba'dihi, abin nan kama auhayna ila nuhin, mun yi wahayi zuwa gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kaman yadda muka yi wahayi zuwa ga wa? Zuwa ga Annabi Nuhu. Kenan an faɗi na farkon, sannan sai aka faɗi, aka fara faɗan na ƙarshen inna auhayna ilayka, sai aka ce kama auhayna ila nuhin, na farkon kenan. Shi yasa da Allah ya ambaci Nuhu, Annabi Nuhu, sai ya ce wan nabiyina min ba'di, da annabawa da suka biyo bayansa. Kenan babu wani annabi a gabansa, dukkan sauran annabawa sun biyo ina? Sun biyo bayansa. Shi yasa aka ce manzanni da Allah ya turo awwaluhum Nuh alaihi salam. Nuhu shine annabi na farko, a bakinsa aka fara jin kalmar nasiha. Bayan shi an ji ta a bakin annabawa da dama da za mu samu kissoshin shi nan gaba, mu ji kuma yadda aka ji kalmar nasiha. Na ƙarshe annabin da aka ji nasiha a bakinsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A hadisan sa da ya ce addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Allah ka gafarta mana. Yace uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum, ya ce wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Na san abubuwa da yawa daga wajen Allah madaukin sarki wanda ba ku sani ba, shi yasa Allah ya turo ni in muku wa'azi. Sai faɗa musu wata kalma sai ya ce
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Allah rama yana ji wannan ayar sai gobe mu fassara ta, kaman lokaci ya harare mu, haka ne? Muna da sauran lokaci. Na'am. Yace aw ajibtum, lokaci yayi a ci gaba da karatu, ku ce Allahu akbar. Annabi Nuhu ya ce awa ajibtum, yanzu kuna mamaki ne an ja'akum zikrun min rabbikum, idan wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku, ala rajulin minkum, a bisa mutum daga cikinku, liyunzirakum, domin ya muku wa'azi, mamaki kuke yi. Wannan ya nuna a lokacin duniya ta cika da mamaki, a ce ga wani mutum Allah madaukin sarki ya aiko shi, domin Annabi Nuhu shine mutum na farko da ya fara zuwa a matsayin manzo wanda Allah madaukin sarki ya aiko.
Ba sani ba ko an gane wannan. Shine aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyunzirakum, domin ya muku wa'azi, walitattaqu, domin ku kiyaye dokokin Allah a sanadiyar jin wannan wa'azi. Allah ya ce wala'allakum turhamun, kuma domin Allah madaukin sarki ya ji kanku. Allah ka ji kanmu baki ɗaya. Ana ran masu yin imani ko sun kafirce?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Me ya jawo?
إنهم كانوا قوما عمين.
Allah ya ce fakazzabuhu, sai suka kareta annabi Nuhu, suka kareta annabi Nuhu alaihi salam. Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu alaihi salam shi kadai, a wa ashabas wallazina ma'ahu fil fulki, da waɗanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwa.
والذين معه
Kalmar fulk tana nufin jirgin ruwa. Wasu malamai sun ce tana ɗaukan jam'i, tana ɗaukan mufrad. In aka ce alfulk, in suna da yawa za a ce alfulk, in guda ɗaya ne ma za a ce me? Za a ce alfulk. An gane wannan? Shine wallazina ma'ahu fil fulki. Allah madaukin sarki ce wa agraqana allazina kazzabu bi ayatina, sai muka nitsar da waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu, inji Allah madaukin sarki. Sai Allah ya innahum, lalle su, kanu qauman amin, sun kasance mutane ne makafi. Wato kalmar amin, malamai suka ce jam'i ne na ama. Jam'i ne na me? Ama. Akwai kalmar ama, akwai kalmar a'ama. Mafi yawa a rinjaye a larabci, idan aka yi amfani da kalmar al'a'ama, to yana nufin makanta ta idanu. In aka ce ama, ita kuma tana nufin makanta ta zuciya. Makanta kashi nawa ne? Makanta akwai ta idanu, sannan akwai me? Akwai ta zuciya. Wanda a nan duniya ya sa ciwon makantar zuciya, to a lahira zai tashi da ciwon makantar idanu. Shine wa man kana fi hazihi a'ma.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Allah ya ce duk wanda a nan duniya ya kasance makaho, to a lahira ma makaho zai tashi, sannan ya bata daga hanya ta ƙwarai. Malamai suka ce wanda ya zama makaho a nan duniya, makaho na zuciya, makaho na ido a nan duniya ai ba matsala ba ne, in an je lahira sai Allah ya buɗe masa idanunsa tangaram. Amma wanda a nan duniya zuciyarsa ta makance, to a lahira zai tashi makaho ne. Shi yasa Aliyu Na Mangi ce zuciya in ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Qur'ani mai girma ce fa innaha la ta'mal absaru.
إنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce ba makantar ido ce mugunyar makanta ba, ƙaramin matsala ce makanta ta ido. Walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Makanta mai hatsari ta ƙarshe shine makantar da wato zuciya wacce take cikin ƙirji ya zama ita ce ta makance. Allah ya ce wannan ita ce makanta mai hatsari. Allah ka raba mu da makanta ta me? Makanta ta zuciya. Shi yasa malamai suka ce daga cikin abu uku da ke sa ɗan adam nadama a ranar tashin alkiyama, akwai nan duniya yana da ido, akwai makaho da ya sani, sai su haɗu a filin kiyama. Shi makahon ya bi Allah, Allah ya buɗe masa idanunsa. Shi kuma ya ƙi bi Allah a duniya, shi kuma Allah ya mai da shi makaho. Ya tashi makaho yana lalube, sai ya ji makahon da ya sani a duniya yana ce masa tsautsan da ya hau kanka kenan, ni kuma gani Allah ya buɗe man idona. To wannan shine makanta da take jawo wa ɗan adam tashin hankali da bakin ciki a lahira. Amma makaho wanda ya rasa idanunsa, hadisi ne, duk wanda Allah ya karɓe masa masoyansa guda biyu, su ne idanu, ya yi haƙuri, bai yi tsafi ba, bai yi camfi ba, Allah ya masa alƙawari zai musanya masa wa'annan idanun da aljanna a ranar tashin alkiyama. Kenan makahon da ya haƙuri ya bi Allah a ranar tashin alkiyama ɗan menene? Ɗan aljanna ne, da nassi na hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan wannan shi yake nuna makanta mafi hatsari ita ce wannan. Shi yasa Qur'ani mai girma ya ce innahum kanu qauman amin. Sai Allah ya kai mu gobe za mu je ya aka shiga jirgin kuma ya aka kwashe da yadda Allah madaukin sarki ya halakar da su. Subhanaka allahumma bihamdik. Akwai baki da suka kawo mana ziyara a wannan majalisi.
Daga cikinsu akwai mai shari'a Abubakar Salihu Zaria, mai alkali Abubakar Salihu Zaria, Fadilatu Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da ka halarci wannan majalisi. Akwai Ustaz.